Tofa wata sabuwa ana wata sai ga wata sabuwar annoba mai suna Paramyxovirus ta bayyana a duniya. Ƙungiyar likitocin cututtuka na duniya sun yi gargaɗi kan sake ɓullo wannan sabuwar annoba da ta bayyana a duniya. Sun bayyana wannan sabuwar cutar a matsayin babban annoba tare da lura da cewa tana iya fitar da cututtuka mafi muni a tarihin duniya. Wata babbar dokta a ƙasar Masar ta bayyana cewa wannan sabuwar cutar tana haɗe da ƙwayoyin cututtuka guda 75. Ta ƙara da cewa dukkaninsu waɗannan cututtuka tsofi ne, amma ana sa ran za su ƙara yaɗuwa sakamakon wannan sabuwar annoba. Irin su cutar coronavirus wacce shekara 4 da suka gabata wannan aka yi annobar wannan cutan. To babban abin tambaya a nan shine, wai wannan sabuwar cutan da ita da coronavirus wacce ce tafi wata tsanani? Wani likita ya bayyana cewa wannan sabuwar cutan ta ninka cutan coronavirus sau 30. Allahumma ajinni fi musibat. Dangin cututtukan da wannan sabuwar annoban take tare da su ga su nan kamar haka kuna gani, irin su sarƙaƙen numfashi su wane ne. Dangane da hanyoyin da ake iya kamuwa da wannan cutan daga mutum guda zuwa dubbannin al'umma su ne kamar haka. Ana iya kamuwa da wannan cutan ta hanyar iska, tari, atishewa da dai sauransu ga su nan. Ɗaya daga cikin ƙwayoyin cuta mafi haɗari da yake ƙunshe a cikin wannan sabuwar annoba shine ƙwayar cutar kyanda. Yana da ƙarfi sosai, ana iya kamuwa da shi daga mutum ɗaya zuwa mutum 18 waɗanda suka yi mu'amala da wanda yake da wannan cutan. Dr. Muhammad Azz Al-Arab wani mai ba da shawara ne game da ƙwayoyin cututtuka. Ya ce mataki na farko da za a bi domin a guje ma wannan sabuwar annoba, na farko a je a yi alluran rigakafi, na biyu a ringa rufe hantuna, sannan na uku a ringa kulawa wajen caɗuwa ko yamutsuwa ne ake cewa da mutane da yawa barkataitai, saboda ba a san wanda yake ɗauke da wannan cutan ba. Sannan a rage yawan gaisawa hannu da hannu akan mutane, saboda irin wannan cutan tana shiga da hannu. Idan mutum ya yi atishewa a inda kake, wannan yawun idan ya ɗiga a hannunka, in dai mutum yana da wannan cutan za ka iya ka ɗauke ta. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da duk wani bala'i da duk wata annoba da za ta shigowa a cikin wannan duniya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ahlat tahiyya likum.